أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Asabar, a 8 ga watan Zulka'ada, shekara ta 1447, wadda ya zo daidai da 25 ga watan 4 miladiya ta 2026. Majalisin mana karatun littafin Muktasaru Shifa bi Ta'rifi Mustafa, asalin littafin Alqadi Iyad. Kafin mu tafi hutun azumi, in ba manta ba, muna magana ne akan faslun fi ijazil Qur'an, fasalin da yake karantar da mu mujizan Alqur'ani mai girma, wadda kuma mun yi wajihi na farko, mun yi wajihi na biyu, mun yi wajihi na uku ma, wadda muka ce Alqur'ani mai girma ya ƙunshi labarin abubuwan da suka shafi mutanen da suka wuce. Larabawa suna da ɗan burbuɗin labari daga iyayensu da kakanninsu cewa a kuna abu da ya faru, an yi wata al'umma a baya, an yi Adawa, an yi Samudawa, an yi kaza. Duk Ƙur'ani ya zo ya ba da labarinsu daki-daki fiye da ma yadda suka samu labarin a wajen iyayensu da kakanninsu. Sannan Ƙur'ani ko muka ce ya zo ya ba da bayanin abin da bai faru ba kafin ya faru da kuma yadda zai faru, kamar yadda Allah sarki ya ba mu labarin shigan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masallacin Harami da kuma Fathu Makka, la tadkhulul masjid harama insha Allah amina muhalliqina ru'usakum muqassir la takhafun. Sannan Allah sarki ya ba da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam za su tarwatsa mutanen kafirai gaba ɗaya, sai zammul jam'u wa yuwalluna dubur. Allah ya ce za ku tarwatsa kafirai a filin yaƙi. Abinda a tunanin ɗan adam ba lalle ne ɗan adam ya tunanin haka zai iya faruwa ba, saboda ganin yadda ake tsoron kafirin da kuma irin yawan da suke da shi da kuma ƙarancin tawagan musulman. Amma daga baya Allah maɗaukin sarki ya zo ya ba wa musulmai ƙarfi, aka zo aka samu nasara, musulmai suka tarwatsa kafirai a filin yaƙi. Kusan duk yaƙi-yaƙin da Annabi ya yi, galibi manzo Allah shi yake cin nasara. To yau insha Allah ta'ala za mu tashi alwajhu rabi', wajhi na huɗu, shine ma an ba bihi min akhbaril quruni salifa. Qur'ani na daga cikin aikin da ya shine ya zo yana ba mu labari game da labarurrukan karnoni da suka riga suka shuɗe. Kamar yadda muka sani, ba wannan al'ummar bace farkon al'umma, mu ne al'umman ma ƙarshe. A farko an yi tawaga Annabi Adam da 'ya'yansa, aka zo aka Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. A wata riwaya malaman da sai Annabi Idris ya riga Annabi Musa, Annabi Ibrahim zuwa, aka yi su Annabi Idris, aka yi su Annabi Ibrahim da sauran annabawa da yawa da suka zo. To Qur'ani ya zo yakan ba mu labarin al'ummun da suka zo kafin zuwan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wal ummul ba'ida, da kuma al'ummun da suka riga suka shuɗe, kamar irin su Adawa, irin Samudawa, wa shira'id da'ira, da kuma shari'o'i daban-daban wadda suka zo gabanin zuwan Alƙur'ani mai girma da kuma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda da yawansu Allah maɗaukin sarki ya halakar da su saboda sun ƙi bin Allah. Adawa ya halakar da su, Samudawa ya halakar da su, dukkan wadda suka ƙi bin Allah, Ƙur'ani ya tabbatar da Allah ya halakar da su. Mimma kala ya'lamu minhu al-qissatu al-wahidatu illa al-fadh min ahbari ahli kitab, wadda yakan yi wuya a wancan lokacin ka samu ɗaiɗaikun mutane sun san wannan labarin. Yana wahala ka tara mutum ka ce baka full ƙissar, cikakkiyar labarin Yahudawa, cikakkiyar labarin Nasara, cikakkiyar labarin Adawa, cikakken labarin Fir'auna, labarin Zulkarnain, labarin kaza, labarin kaza, yana wahala. Akan samu ɗaiɗaikun mutane, in ji malam, wadda suka san labarurrukan wa'annan mutane, amma su ma malam ce sai ka samu babban bijimin malami cikin malaman Ahlul kitabi, ko dai malamin ya zamba Yahude ne, ko dai malamin ya zamba Nasare ne, Amma kuma dai dole dole sai ya zama shakundum a ilimi, sannan zai iya ba da wasu bayanai da suka shafi wayannan al'ummun. Alladhi qada umruhu fi ta'allumi zalika, wanda ya ƙarar da rayuwarsa ne gaba ɗaya wajen karanta wayannan littafan da suka gabace mu, scriptures. Ya ƙarar da rayuwarsa wajen karanta littafin Attaura, rayuwarsa wajen karanta littafin Injila, littafin Zabura. Wayannan mutanen da muke magana, Adawa, Samuda, duka akwai labarukan cikin Attaura da Injila. Da aka samu bijimin malamin Yahudu ko Nasara wanda ya tsaya tsayin daka wajen karance-karance, to za a samu yana da wani labari wadda zai iya isarwa na al'ummun da suka zo kafin al'ummar manzon Allah sallallahu da kuma yadda Allah ya halakar da su. Wa qad kana ahlul kitabi kathiran ma yas'aluna sallallahu alaihi wasallam an hadha. Kuma malaki cewa da yawa akan samu Yahudawa ko Nasarawa su zo su samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su tambaye shi game da wani abu na abin da ya gabata kafin zuwan mu. Fayanzilu alaihi min alquran, Allah madauki sarki sai saukar da alqur'ani yana ba shi labarin abin da ya faru, kaman wa yas'alunaka an dhil qarnayn qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fi ayatina min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa. An ba mu labarin dhil qarnayn, an ba mu labarin Adawa, an ba mu labarin Samudawa, an ba mu labarin gasunan Fir'auna, an ba mu labarin kaza. Da haka wani lokaci Yahudun ne ko Nasaran ne za su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu da suka ɗan tsinci labarin shi ɗaiɗaiku a bakin iyayensu da kakanninsu. Idan suka yi tambaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma lokacin bai sani ba, Allah sai ya masa wahayi, Annabi sai ya bada cikakken labarin yadda abin ya faru. Da haka haka Allah maɗaukin sarki ya dinga nuna wa'annan mutanen irin yadda Ƙur'ani ya zan wani abu da ya fi ƙarfin mutum a ce manzon Allah ne ya zo da shi. A'a, dan in har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, to ai abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi ne ya zo da shi, ya kamata abin da suke tambaya sun riga manzon Allah sani, dan galibin su sun girma manzon Allah a shekaru. Yawace yawacen da suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, ababai da yawa da suka cimma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cin masa ba na tafiye-tafiye, amma kuma za su tambayi manzon Allah ya ba su labarin abin da ba su isa su samu wadda zai ba su labari sama da wannan ba. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa zuwa wajen wani malamin Yahudu ko malamin Nasara ya yi karatu, ballantana ma a ce ai ya ji a wajen wani, ya ji a wajen wani. Qur'ani yakan zo ya sako, fa yanzilu alaihi min alquran, Allah sai su manzon Allah Qur'ani ya bada cikakken bayani. Ma yatlu alaihi minhu dhikra, Allah madaukin sarki sai ya saukar wa manzon Allah Qur'ani abin da za a karanta musu ya zan musu abin gargaɗi da ɗaukan izina, su gane cewa wannan Qur'anin ba Annabi ne zo da shi ba, shi ma saƙo aka bashi ya kawo ya isa saƙon ga mutane, maganar Allah ce kuma saƙon na Allah ne. Misali, ka qisasil anbiya ma'a qaumihim, kaman labarurrukan annabawa tare da mutanensu. Allah ya ba mu labari da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya fafata da mutanensa da yadda Allah ya halakar da su. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yadda ya fafata da mutanensa, ya fafata da mahaifinsa, daga ƙarshe Annabi Ibrahim ya nasara. Annabi Musa ya fafata da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana, daga ƙarshe kuma ya zo ya nasara. Annabi Yusuf ya fafata da mutanen ƙasar Masar, daga ƙarshe ya nasara. Annabi Dawud, Annabi Zakariya, duk annabawa Allah ya ba mu labarinsu da yadda suka fafata da mutanensu, amma daga ƙarshe Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe yana ga wadda suka kiyaye dokokin Allah. Annabawa ne suke cin nasara. Ko da a farko kana ganin cewa abin kaman ba zai yiwu ba, abin kaman zai ba da wahala, annaba suna cewa matan nasir, har ya Allah yaushe ne za mu samu taimako, har yaushe Allah taimako zai zo? Allah ce kwantar da hankalinku, taimakon ya kusa zuwa. Daga ƙarshe kuma Allah zai kawo taimakon kuma su yi nasara. Sannan wa khabaru Musa wal Khadir, sannan ga kissa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Annabi Khadir, Annabi Halluru, wanda muke cewa Annabi Halluru, wanda Allah ya bamu labari cikakke cikin Suratul Kahfi. Wa Yusufa wa ikhwatihi, da kuma irin labarin makirci da ya faru tsakanin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da kuma ‘'yan uwansa. Malamai kaman Ibn Kathir sun ciye da kuma Dr. Mustapha Murad a cikin Isal Anbiya da Isal Qur'an sun cire ababai da yawa na ɗaukan darasi da izina, musamman abin da ya shafi hassada.
Da adawa da ƙyashi na 'yan uwa. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya girma shi da ɗan uwan shi Binyamin, su bi mahaifiyarsa ta haifa. Amma ka duba 'yan uwan shi yadda suka haɗe masa kai. Daga farko ma suka dinga ƙulla masa sharre-sharre a wajen mahaifin, mahaifin bai ɗauka, Annabi Yaqub. Daga baya suka yanke shawaran cewa su jefa shi ma a cikin rijiya. Alqu fi ghayabatil jub yaltaqitu ba'd siyatin kuntum fa'ilin, ku jefa cikin duwar rijiya mai zurfi, idan aka samu masu wucewa sun zo wucewa za su ɗauke shi su ƙara gaba da shi don ba su san ɗan ina ba ne. Kuma hakan ya faru, suka tafi da shi suka ce ya baba akalahu dhi'ib, ai kyarkeci ya cinye Annabi Yusuf. To kaga daga nan aka jefar da shi, wasu masu wucewa suka ɗauke shi suka kai cikin garin Masar. Wa sharahu bi thamanin baksin rahim alu kanu fihi min az-zahidin. Suka dan sai da shi a wani dan kuɗi dan kaɗan. Annabi Yusuf an ɗauke shi ɗa ne fa, shekara 11 ko 12 lokacin aka jefa shi rijiya, amma aka je aka saida shi a matsayin bawa da mahaifinsa. Ƴan uwan shi ne suka kitsa masa wannan makircin, aka je aka saida shi a matsayin bawa. Ya je faɗa hannun ita ma wata mata muguwa wadda burinta shine daga ta yi lalata Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Daga ƙarshe Annabi Yusuf ya je kurkuku, ya zama kusan shekara 7 ko shekara 9. Daga baya ya fito, amma wannan abin sai ya zama masa alkhairi dan ya zama minista. Yan wannan shi daga ƙarshe suka kaskanta a gabansa, suka ce innaka la'anta Yusuf, suka ce kaman kai ne Yusuf ko? Qala ana Yusuf wa hadha akhi, ƙwarai ne Yusuf, wannan kuma dan wani, qad manna Allahu alaina, kun ga irin ta goma shi da albarka da Allah ya mana, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ƙa'idar Allah shine dukkan mutumin da ya kiyaye dokokin Allah kuma yayi haƙuri, Allah ya ce to ba zai taɓa tozarta ladan masu kyautatawa ba. Daga ƙarshe kaga sun nemi afuwarsa, suka ce ya dan uwanmu ka yafe mana. Yace la tathriba alaikum al-yawm yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Yace ba ku da zargi a yau, Allah nake fatan ya yafe muku, dama shine mafi jin kan masu jin kai. Ka duba ƴan uwa ubansu ɗaya, amma ka duba irin yadda suka mashi rashin albarka da rashin mutunci da rashin kirki. Da haka Qur'ani ya ba mu labarin yadda ƴan uwa a tsakaninsu ma suke irin wannan abun. Ƴan uwa ne amma ga yadda suke yi. Wasabil kaf, Allah ya ba mu labarin wayannan samarin, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah ya ce wasu samari ne matasa masu ƙarancin shekaru, amanu bi rabbihim, Allah ya ce su imani da Ubangiji su, wa zidnahum huda, Allah ya ce sai muka ƙara musu shiriya. Iz Awal fityatu lil kafi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Allah ya ce sun nufaci wannan kogon ne saboda kada su je festival, taron biki da aka saba yi na bautan wani Allah. Su tunanin su kawai ya gaya musu cewa bai kamata ya zan wannan ababen da ake sassaƙowa su ne alloli ba, ya kamata ya zama akwai Allahn da ya halicci bishiyar da aka sassaƙon, Allah kuma shi ya halicce mu. Gaskiya ba za mu bauta wa gunki ba, Allah za mu bauta. Amma daga ƙarshe aka ce to su fita, kowa ya je wajen taro. Sun fito sun taho wajen taro, da aka tabbatar da an yi kora babu kowa a gari, ana wajen taro, hankali ya ɗauke wajen, an fara hidindimin taro, sai suka zame suka je cikin wannan kogon. Allah ya ce suka yi bacci shekara 309, shekara 309 suna bacci. Sannan daga baya Allah ke sai tada su bayan wancan sarkin ya tafi, dan shi ya karɓa, shi ma ya tafi, dan su ya karɓa, wani ma suka ce sarki na uku ne, wasu suka ce na huɗu. Shi kuma musulmi ne mutumin kirki, dama an taɓa samun labarin yaran, an neme su an rasa. An gane? An neme su an rasa. Wani daga cikin su ya ɗauki kuɗin da suka tafi da shi na wancan shekaru kusan 300 da wani abu ɗin, ya tafi siya musu abinci. Ya zo wajen mai shago, da ya shiga gama ya garin, ya ga duk garin ya canza, ba yadda ya bar garin haka ya tarar ba. Kuma duk wannan baccin da suka, Allah ya ce wani qallibum zata yamini wa zata shimal. Allah ya ce muna juya su, idan daman su ya hagu ya gaji mu juya su hagu, idan hagun ya gaji mu juya su dama. Haka suka yi shekara 309 in ji Allah. Wa kalbuhum basun zira'aihi bil wasid. Allah ya ce kuma a bakin kogon ganan karansu ya shimfiɗa hannayensa, kafafuwan shi na gaba, yana bacci tare da su. Da haka har aka gama wannan kes ɗin, mutumin ya ce a wannan kuɗin fa ban san shi ba. Ya ce a kuɗin garin nan ne fa. Suka fara tattaunawa, sai shi mai shagon ya fahimci wannan mutumin akwai abin da yake so ya faɗa wadda is reasonable. To shine ya ce Da muna jin labarin fa akwai su mutane da sun tafi an neme su an rasa, sun je cikin kogo kaza kaza kaza. Sai ya ce eh, mu ne ai. Kawai sai labari wannan ya gaya wannan labari a wajen sarki. Sarki ya ce a kawo shi, a kawo shi. Ina yan wanka? Ya ce suna can cikin kogo. Ya ce a je a zo da su. Lokacin shi kuma sarkin da yake zamanin ya riga ya musulunta. Ya musulunta, suka zo aka ƙara fara addini sabo, suka samu daraja da kima da martaba saboda sun bi Allah sun kiyaye. Da Ashabul Kahf, Qur'ani ne ba mu labarin wa'annan mutanen na kogo. Da haka Larabawa sukan ɗan ji ɗan wani kishin kishin da haka da an taɓa yin wasu mutane kaza kaza. Qur'ani ya zo ya feɗe musu labarin mutanen sura guda daga farko har ƙarshe. Wa Zulqarnain, da kuma labarin Zulqarnain ma'abocin ƙaho biyu. Wasu malamai, malaman tafsiri suka ce yana da ƙaho ne yadda ka san ƙahon saniya guda biyu a kansa, shi yasa ka Zulqarnain. Wasu suka ce a'a, yana yin rawani na sarauta, ni tashi rawaninsa yana rawani mai kunnuwa guda biyu na sarakuna, sai ake ce shi ma'abocin ƙaho biyu. Wasu suka ce a'a, a kan shi ne, kaga ai kan mutum zaka samu akwai wani ɗan tudu a nan, tudu a nan, to shi nashi ya ɗan fito sosai, sai ake ce mishi Zulqarnain. Eh, Allah madaukin sarki ya sa Zulqarnain sarki ne cikin sarakuna da aka yi wadda suka mallaki duniya. Manzo Allah ya ce mutane guda huɗu sun mallaki duniya, biyu musulmai, biyu kafirai. Daga cikin, kaga cikin musulmai akwai Zulqarnain, ya mallaki duniya. Cikin kafirai akwai Buktanasir, su wanda sun mulki duniya. To shi Zulqarnain Allah ya bamu labarin cewa duk inda zai je fa'at ba a sababa. Qurtubi a cikin Aljami da Ahkamil Qur'an ya ce wani mala'ika ne Ubangiji yake turo wa Zulqarnain da wata sanda, sanda tana da haske. Duk inda Zulqarnain ya sa a gaba zai je, kawai wannan mala'ikan ne zai dinga masa directing din inda zai je da wannan sanda mai shine fa'at ba a sababa, yake bin sabab wannan sandar kenan har zuwa inda zai je. Ya je farkon duniya, ya je ƙarshen duniya. Shine Allah ya bamu labari ko hatta idza balaga maghrib ash-shams wajadaha taghrubu fi ainin hami'atin wajada indaha qauma qalu ya zal qarnaini imma an tu'adhiba, qulna ya zal qarnaini dai imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Sai ce fa'atba'a sababa hatta idza balaga mashriq ash-shams wajadaha مطلع الشمس يوا ويطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وحدنا بما لديه كبرى ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قالوا قولا قالوا يا ذا إما أن تعذب وإما أن إن يأجوج وماجوج وناس نوكل يأجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قالوا آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا فيها na qitra zuwa ƙarshe. Da haka Allah maɗaukin sarki ya bashi ikon yi wannan katanga wadda ba dan haka ba yanzu da duk ba ma nan ya juma sun cinye mu. Kuma ƴan uwanka ne mutane, ƴaƴan Annabi Adam ne, kawai sun fika ƙarfi ne. Ba wani maganan kunnuwansu manya-manya, duk babu, ƙarya ne. Ibn Baz ya ce duk labarin da ne, kanzan kurege ne. Wa Luqmana wabnuhu, da kuma labarin salihin bawa Luqman da Allah ya ba mu labarin cikin suratul Luqman ko yana wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah wa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik inna shirka la zulmun azim wa sayasana bi walidayhi hamalathu ummuhu dai ko far'unan ne ai wahanan ala wahanin wa fisalu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Ya masa wa'azi manya manyan kalmomi guda biyar. Wannan wa'azin Zulqarnain malamai daban-daban littafi suka rubuta su kutumfa wa'azin Zulqarnain madansa. Eh, Luqman, Annabi Luqman kai, Annabi Luqman cewa wala tusair khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha innaka lan taqa wa lan tablugha al-jibala tula. Ci kar kai girman kai. Ya bunay innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi. Sai wala tusair khaddaka lin nasi. Yace ya ɗana ka tsaye da sallah, kada ka wa Allah shirka ko kaɗan.
Ko da wasa, Allah baya wasa da amishi shirka. Ka tsaye da sallah, kar ka wasa da sallah, kar ka yi girman kai. Ya masa wa'azi guda biyar manya-manya, wadda malamai suka ce idan mutum ya riƙe wa'azin Luqman ma 'ya'yansa, yaran za su yi albarkar da ba za a taɓa samun wasu yara masu albarka irinsu ba. Duk abin da mutum ke buƙata ya zama mutum a duniya da lahira, Luqman ya gaya wa ɗansa. Babu wani abu da za ka ga mutum yana buƙata a duniya ko lahira don ya gina rayuwa ko ya tsira a lahira, ya daraja a duniya, face Annabi Luqman ko salihin bawa Luqman sai da ya gaya wa ɗansa. Da haka Ƙur'ani ya ba mu wannan labarin. Wa ashbahu dhalik min al-anbiya, malai ce da makamanta irin wayannan labarurrukan annabawa daban-daban. Malai ce hadhihi wujuhul arba'a, wayannan misalai guda huɗu, min ijazihi, suna daga cikin abubuwa na mu'ujiza na ban mamaki na Ƙur'ani. Bayyinatu la niza'a fiha, malai ce a fili suke, babu wanda yake ja kan wannan. Ba wanda isa ya zo ya ce maka ai labarin da Ƙur'ani ya bayar na Luqman ba haka ba ne. Me yasa? Ai ya karanta a littafin tarihi, ba haka abin ya faru ba. Ƙarya ne, Ƙur'ani ne gaskiya, naka ne ba daidai ba. Ai na karanta labarin Zulƙarnain, abin ba haka ba ne. Shi yasa malai ya ce Ƙur'ani ya zo ne da labarurrukan da abin da Larabawa suka ji shi a da a almara da tatsuniya wadda aka yi ƙare-ƙare, aka yi rage-rage, Ƙur'ani ya zo ya tace musu labarin. Abin da ba su sani ba ya gaya musu, ilimin da tunaninsu bai kai ba, Ƙur'ani ya musu ladina ahsanu husna hadda ziyada. Ƙur'ani ya ba su asalin labarin da kuma ƙari ma kan abin da ba su yi tsammanin yana cikin labarin ba, da kuma darussa da ya kamata a ɗauka. Ƙur'ani duk ya musu wannan. Malaci wannan abu ne a fili, babu jayayya cikinsa. Wala mirya, babu kokonto. Dan daga jin maganan kasan tafi daga al'alimul khabir, ta fito ne daga mai cikakken sani kuma masani gwani ƙwararre kan abin da yake faɗi. Allahn da ya tsara abin shi ya san abin ya faru, duk wanda ake bashi labarin bayanin lokacin da abin ya faru. Da haka an Allahn da ya turo Zulkarnain, ya turo Khadir, ya turo Luqman, shi ya san ya tsara kaddarar ya abin zai gudana, kuma shi yake bada labari. Da haka duk wanda zai baka labari ba wannan ba, zai gaya ma dan tatsuniyoyin da ya samu ne a wajen iyaye da kakanni a Tales by Moonlight na wancan lokacin. Wa min wujuhil bayyina, malai na daga cikin fiskoki da suke karra fi ijazihi, wajen nuna gagarabadan Qur'ani, mujizan Qur'ani, min gaira hadhihi wujuh, malai ce sabanin wayannan misalai guda wadda muka bayar, ayun waradat bi ta'jizi qaumin fi qadaya. Malai ce wasu ayoyi da suka zo wajen nuna kashin wasu mutane kan wani abu na hukunci, wa ilamihim, da kuma nusantar da su da jan hankalinsu da sanar da su, annahum la yaf'alunaha fama fa'alu, cewa ba za su yin ba. Qur'ani ya ce su wane su wane akwai abin da za a kalubalance su da shi, Allah ya ce wallahi ba za su yi ba kuma ba su isa su yi ba. Qur'ani ya faɗi wannan. Ya kalubalanci mutane cewa su wane su wane akwai abu kaza, kafin fa a zo zuwa ga gabar ayin ne, Qur'ani ya ce ba za su yi ba, kuma da aka zo gabar kuma suka gagara yi din. Wala qadaru ala zalika, kuma suka gagara yin haka din, ka qaulil yahud, kamar yadda lokacin da Qur'ani ya kalubalanci Yahudawa cewa qul, ce ne musu ya Muhammad, in kanat lakumud darul akhirah, in ya zan gidan lahira naku ne ku kadai, inda Allah, da ke wajen Allah, khalisatan min dunin nas, ku Yahudawa naku ne ku kadai. Kan cewa suke wa qalan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Allah ya ce tilka amanihum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Cewa bugan ƙirji suke su ce ba wanda zai shiga aljanna sai wadda kadai ya zamba Yahudi ko kadai ya zamba Nasari. Sai Allah ya ce to tunda haka ne, ce ne musu ya Muhammad, atu burhanakum, ku kawo hujja da ke tabbatar da abin da kuka faɗa. Ai duk abin da mutum zai faɗa ya kamata ya zan yana da dalilin faɗa.
Yanzu kawai mutum zai zo ya ce maka abu kaza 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 ya faru, kai da yake sha girgirbau ne, kawai sai ka ce masa ka yadda, ba hujja, ba dalili, ba komai. An gane? Shi yasa Allah ya ce ƙarya suke yi. Dama kuma ka san su suna cewa su yayan Allah, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu yayan Allah ne, mu Yahudu Nasara, mu ne kada yayan Allah. Sai Allah ya ce qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaqa yaghfir liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Allah ya ce a'a, kuma dai bayi ne, mutane ne irin wadda Allah ya halitta. Allah yana gafara zunubai ga wanda ya ga dama, ya azabtar da wanda ya ga dama. Wannan ganin daman Allah ne. In yayi gafara ga bawa, rahamar Allah bawa ya samu. Idan Allah ya ce ya ga dama ƙona mu duka zai yi, Allah bai zalunce mu ba, adalci ya mana. Dan shi Allah maɗaukin sarki bai zaluntan ba, wala yazlimu rabbuka ahada. Haka ya ga dama ya ce duka ƙona mu zai yi, bai zalunci kowa ba. Idan ya ce har Fir'auna aljanna zai bamu, adalcinsa ne wallahi, rahamarsa ce ta kai mu zuwa ga haka. Da haka to sai Allah maɗaukin sarki ya ce in har kuna cewa gidan lahira naku ne ku kaɗai, a da ke wajen Allah banda wasu mutanen sai ku, fatamannawul maut, to ku buraci ku mutu, ku buraci ku mutu, in kuntum sadiqin, inda gaske kuke. Shi yasa Allah ya ce yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Allah ya ce ba Yahude ne kadai mutumin da zaka ga shi burinsa inda zai yi a bashi dama ya shekara 1000 yana so. Allah ya ce wannan kuma ba abin da zai tsallaka da shi daga azaba bane. In ka shekara 1000 ma dai, kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawma ayati atba'i mahmulu. Duk dan da mace ta tsugunna ta aifa, komin tsawon rayuwarsa, komin tsawon lokacin da yayi bai mutu ba, watan wata sai an ɗauke shi a makarar liman, marsidin liman, dole ne. Wata ran sai ka jana amiko amiko amiko, ta ina za a fitar, a daga ba ƙofa, ta ƙofa makarar ba za ta fita ba, amiko gawar, sunanka ya bata. In dai mace ta tsugunna ta aife ka, to wata ran sai ka koma, dole ne. To amma sun san fa za su mutu, amma su ba sa son mutuwa. Shi yasa ko yanzu kaga ana maganan a fara binciken cause of death, ko kuke cewa mene, autopsy go, autopsy go, yawwa, me dalilin da yasa ya mutu, a bincika, a duba, a tsaya a gano. Ah, to me amfanin ɗazuma na faɗa karatu na ce me amfanin a layar zana ga wanda ya mutu? Gawa ce ta layar zana. Yanzu mutum ne yake neman ka, yana so ya kashe kan kai layar zana ya daina kallon ka, ba layar zana za ta amfani ba. Amma yanzu bayan gawa ne ya riga ya mutu, kuma sai aka yi mai layar zana, yanzu mai amfani kar a ganshin? Ba dama ana tsaye kar a ga mutum da kar a kashe shi ba ne? To ya riga ya mutu, to mai amfani kar a ganshi? In ba a ganshi ba, mai amfanin rashin ganin zai yi? To shine Allah ya ce walan yatamannahu. Allah ya ce da dai lan al'abadiyya, har abada kwata kwata. Allah ya ce ba za su taɓa buratar su mutu ba abadan. Allah ya ce wala har abada. Bima qaddamat aydihim. Allah ya ce kuma abin da yasa ba za su buraci mutuwa ba, saboda ababen da suka aikata ba su da kyau. Ai dukkan mutumin da ya riga ya kintsa wa lahira, wallahi bai tsoron mutuwa. Dukka da kake ganin mun nan muna tsoron mutuwa, rashin gaskiya ne. Inda dukkan mun nan masu gaskiya ne, me abin tsoro a mutuwar? Ai dole dole dama sai ka mutu. Wannan wani abu ne wajiban, ka yadda kar ka yadda, a tsaya ana gaya maka ma is waste of time, ana bata kai lokaci ne. In tsaya ina ce maka wata ran fa za ka mutu, wallahi ina bata kai na lokaci ne. Kai ka fi kowa sanin sai ka mutu. Ba akwai mutumin da ya rasu makwanan ne ko gidan shi? Ban sani ba ma. Bayan sallan nan ko? Barista kuke ci mishi kowa? Eh, wallahi haka, Barista Usaini. A fara karatun mun nan, tsoffi tsoffi nan mun lissafa da Rabebe da ya kai mun ziyara. Tsaffi last week ne ma ko? Yaushe ne kai? Rabebe ya ji mana masallaci muka yi ta hira. Last week ko last week nan, mai gidan nan. Kusan tsofi bakwai ko shida ne a daga fara ne zuwa na karatu anguwan nan.
Tun daga tsoho Bafulatani mai zama a nan, baban sirikin su wannan Mubarak ɗin nan, wani Bafulatani makwabcin kun nan, aka zo su El Zubair, aka zo su wannan babanku ne ko mai gidan nan, wannan mutumin dab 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 nan, yauwa, aka je mutumin gaban can ko aka je waye, ga su wannan shi ma mutumin ya rasu, eh, ga waye ma, yauwa, ga wani mutumi shi ma a nan. Ai a tsaya ana ce maka zaka mutu kawai kaman ana gaya maka cewa kana cin tuwo kuma zaka sake cin tuwo an jima ne. Wani abu ne da kawai la mahala, dan Allah bai yi dan adam ya dawo ma wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah ya ce ba mu sanya wani dan adam gabaninka ya Muhammad ya dawoma ba. Allah ya ce fa in mitta, in fa karasu ya Muhammad, fahumul khaliduna, shin su za su dawo ba za su mutu ba ne? Eh mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ya ce ya Rasulullahi zaka mutu. Allah ya ce innaka mayyit, ka ma riga ka mutu. Annabin na raye amma ana ce saboda tabbacin annabin zai rasu, aka ce har ma ya riga ya mutu kawai. Ka ma riga ka mutu, wa innahum mayyitun, kuma su ma Allah ya ce al'ummar ka din kowa da kowa sai ya mutu. Wannan wani abu ne da kar ma ka bata kanka lokaci, in ka ga baka mutu ba lokacinka ne bai yi ba. Kan min sahihin matu bi ghairi illatin, ba jinya ba komai. Nawa mutane suka mutu babu illa, babu ciwo, babu komai? Nawa? Satin da ya wuce ake gaya min wani yana tsaye, a tsaye fa yake, kawai sai ga ya tuntsire, mala'ika har ya gama aikin. Yana tsaye ko yana jiran mota ko me, kawai ga ya tuntsire, ashe mala'ika har ya gama aikin. Akwai matar da tana ana magana kawai sai ta yi irin kamar shiru tana tunani, ashe mala'ika har ya zara ran. Magana hira fa ake ba, mala'ika har ya gama. Kawai ana hirar ta kamar irin tana tunani haka, ashe mala'ika ya gama aiki. Ba wani burburuwa, ba wani komai, an gama. Da haka shi yasa Allah ya ce suna ƙin mutuwan ne bima qaddamat aidihim, saboda sun sani ba su da kirki. Shi kuma magana tsakanin bawa da Allah, in kayi mai kyau kai kafi kowa sani, in kayi mara kyau kai kafi kowa sani. Mawaƙi ya ce kowa gyara ya sani, kowa ɓata ya sani. Mawaƙi ya ce duk wanda ya gyara ya yi mai kyau ya sani, wanda ya ɓata ya yi mara kyau ya sani. Kai baka buƙatan yanzu wani, shi yasa Allah ya ce bal insanu ala nafsihi basira. Dan adam ya fi kowa sanin kansa. Ni na fi kowa sanin alaƙa ta da Allah. Mala ba kai ka fi kowa sanin kai alaƙa da Allah. In alaƙa da Allah mai kyau ne ka fi kowa sani, in alaƙa da Allah baƙa ce kai ka fi kowa sani. Da haka shi Allah haka yake. In ga mutum yana ana tunanin mutuwa, kaga wani ya tada hankalinsa, aba jagwal din ne sun yi yawa. Allah ka sa mu cika da imani. Qala wa Ishaq az-Zajjaj, Abu Ishaq az-Zajjaj yake cewa fi hadhihi al-ayati a'zamu hujjatin, a wannan ayar akwai hujja mafi girma, wa azharu dalala, kuma akwai dalili qarara ala sihatir risala, wadda take nuna ingancin an annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ne ya gaya annabi cewa ba za su iya ba, kuma da aka kira su aka zo za a yi, aka ce su buraci mutuwan, suka ce a su maganar mutuwa din ba da su ba, su ba sa su, ba sa su. Li'annahu qala fatamannaw al-maut, dan annabi ya ce to ku Yahudu, tunda dai kun ce gidan lahira naku ne, to ku buraci mutuwa ku je ku shiga gidan lahiran mana. Suka ce a a a a ba masu. Wa alamahum annahum lan yatamannahu abada, kuma annabi ya ce na san ba za ku iya buratan mutuwan ba har abada, dan ƙarya kuke, kun san gidan lahiran ba naku ba ne. Falam yatamanna wahidun minhum, falam yatamannahu wahidun minhum, babu wani ɗaya a cikin su da ya ce ni na bi ƙirji na yadda in mutu dan na san aljanna zai je, shi ya san ƙarya ne. Wa kadhalika ayatul mubahala, hakan nan ayar da aka kalubalance su ayi fito na fito na ayi rantsuwar tofin alatsi ne, min hadal ma'ana, ita ma wannan ma'anan ce cewa nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibina. Sai Allah ya ce inna hadha lahu wal qasasul haqq. Annabi ya ce ku kira ‘'ya'yanku, in kira ‘ya'yana, wa nisa'ana, in kira matana, wa nisa'akum, Ku kira matanku. Annabi ce babu exception, wa anfusana. Annabi ce ni da kaina zan zo. Wa anfusakum, kuma da kanku ku zo. Fa naj'al la'natallahi alkadibin, tsakanin mu yi tofin alatsi ne. A ce to gani ya Allah mara gaskiya a nan, ya Allah ka tsine mai, Allah a nan kar kowa ya tashi in dai mara gaskiya ne. Sun sani ba za su tashi ba. A junansu su ya su Yahudawan suka ce kai, mun fa sani Muhammadu annabin gaskiya ne, wallahi idan kuka je kuka yi wannan tofin alatsi nan, wallahi annabi zai tashi da ya'yan shi da matan shi su yi firi a wajen, za ku mutu. Su ya su suka kansu wa'azi. Aka ce a fito mana, suka ce mun janye. Faɗin da ya fi ƙarfinka mai da shi wasa. Suka ce sun janye, kuma ƙarya ne, sun san cewa annabi gaskiya ne. In aka yi wallahi sai ta kife da su, in aka yi sai ta kife da su. Shi yasa Allah ya ce fa anzalallah, okay, wa haythu, okay, haythu wafada alaihi asaqifatu Najran, a lokacin da manya-manyan malaman jagororin Najran suka zo masa, wa abawul Islam, suka yi shiga musulunci. Fa anzalallahu ta'ala ayatul mubahala, Allah sai sauka da ayatul mubahala cewa fa man hajjaka fihi, duk wanda ya ce zai tsaya ya ja in ja da kai game da al'amarin Qur'ani ko al'amarin annabtanka ko al'amarin musulunci, min badi ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya riga ya zo maka na ilimin addinin musulunci da gaskiyarsa, faqul, Allah ya ce ci ya Muhammad, ta'alau, to ku zo mana, ku zo. Mubahala malamai suka ce har yanzu ana yi, har yanzu. Amma kai ɗin ka zama kana da ƙarfin imani, kar ka je ka ima ruɓa ruɓa ne dama, ka je ka ce ayi tofin alatsi ne dama, kai ma kesinka da Allah, wala Allah musuluncin ne kawai, wala Allah yake da ɗan sauƙi, amma kesinka ya ma fi arnan muni. Ka zo ka ce ayi tofin alatsi ne, kaga to ta kife da kai. Sai ka zan kana da cikakkiyar gaskiya. Shi yasa malamai suna cewa musulmi duk inda yake, inda mai ƙarfin imani, mai yaƙini ga Allah ne, yaƙini ga Allah ne, wallahi tallahi duk abin da aka ce wannan na Ubangiji ne baya bashi kokonto, baya shakka. Sai dai shi ɗin dama zuciyar ruɓa-ruɓa ce, a ruɓa take. To Allah ya ce nadu abna'ana, mu kira 'ya'yanmu, wa abna'akum, ku kira 'ya'yanku kuma. Me yasa aka fara kiran 'ya'ya anan? Ku kula, sai aka ce wani sa'ana wani sa'akum, da matanmu da matanku. Malamai suka ce a rayuwar mutum ya fi son 'ya'yansa akan matansa. A matar ka ɗayar wani ce ai, amma wannan ɗin ai ɗanka ne. Eh mana, ɗanka ne, jininka ne. Shi yasa ko da ruwaya da manzo Allah ya ce, wani sahabi ya ce masa, ya manzo Allah, idan ina dinari guda ɗaya kaka zan yi da shi? Sai manzo Allah ya ce ka ciyar da kanka, afiqu ala nafsik. Ya ce indi ukhra, annabi akwai wani fa? Ya ce anfiqu ala waladika, ciyar da ɗanka. Indi ukhra, ya ce anfiqu ala ahlika, ciyar da matarka. Akwai wani? Annabi ce ka san da zaka yi da shi. Kaga wannan ne kenan, ɗa ya fi kusanci da uba akan uwa. Shi yasa ba a yadda matarka ta aiki da sunanka ba, sai amma ɗanka da sunanka zai aiki. Ud'uhum li aba'ihim wa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi dini wa mawalikum, cikin suratul Ahzab. Da ka ɗanka, ka fi son ɗanka akan matarka. Annabi Nuhu, lokacin da aka gama tufana, aka gama kesin da yanzu wannan jinya wasu ala Judi, ta zo ta tsaya akan dutsen Judi, ya ce ya rabbi innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna min al-jahilin. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Matar shi fa ta mutu a dufana, amma wa ya fara tambaya? Ɗansa ko matarsa? Ɗansa. Ɗansa ya fara tambaya.
Ɗansa ya fara tambaya. To anan ma shi sa Allah nuna mana uba ya fi jin ɗansa, ya fi son ɗansa akan matarsa. Wa nisa'ana wa nisa'akum, ku kira matanku, mu kira matanmu. Wa anfusana wa anfusakum, mu ma mu zo, ku ma ku zo. Thumma nabtahil, sannan mu kaskantar da kawunan mu cikin addu'a. Dukkanmu kowa ya kaskantar da kansa a yi addu'a. Fa naj'al la'anatallahi alal kadhibin, sai mu sanya tsinuwar Allah ta dirkaki wadda su ne maƙaryata. Shi ba Yahudi ya san shi ne maƙaryaci, ya fi kowa sani. Famtana minha, suka ce a'a a'a ya Muhammad, ba za a yi hakan ba, a bari kar a yi. Waradau bi ada'il jizya, suka ce ya Rasulullahi, tunda dai mun zo ne ka mana wa'azi kuma ba mun ki shiga addinin musulunci, ka ce ai mu bahala mun ki, mun yadda ka za muna ba da jizya. Daga nan suka wafdu Najran, arnan Najran kristoci ne da masu suka fara ba da jizya. Wa zalika an al'aqiba azimahum, malaci saboda sun sani ƙarshen al'amarin mafi muni mafi girman kansu zai ƙare. Qala lahum qad alimtu annahu nabi. A'a, wa zalika an al'aqiba azimahum, qala lahum afwan, wa zalika abin ya fara abin nan an al'aqiba aqiba azimahum shine babban cikin su, babban hibir malamin su, goskan babba, ya ce musu qad alimtum, kun fa sani, annahu nabi, wallahi annabi ne. Abin da ya sa muka ƙi bin sa kawai dan bai zo a cikin mu ba, kawai shine laifinsa. Inda a ce a cikin mu ya zo, ai da yanzu muna nan muna tare da shi ai. Amma kawai abin da ya sa muka ƙi bin Muhammadu shine bai zo a cikin ‘'ya'yanmu ba. Da Allah ya tashi ba da annabtan sai ba wa Balarabe. Shi ba Yahude ganin Balarabe yake wani bagidaji, wani sakarai, wani sususu. Shi ya ɗauki Balarabe a matsayin wato in kana neman sauna kira min sha-sha-sha, in kaga sakare ku taho tare. Wallahi ba Yahudi kalla abin da yake Balarabe kenan. Kuma har yanzu kun kula wannan fikirar ce take aiki, ita ce mana. In ba ana ganin Balaraba gidadawa ba, ta ya za a dinga musu abin da ake musu a yanzu na wannan shashancin da mulkin mallakar? Gidadawa aka maida su mana. Wa annahu ma la'ana qauman nabiyyun qattu, kuma a tarihin duniya ba a taɓa samun wasu mutane da suka yi tofin alatsi ne da annabinsu ba tun da Allah ya duniya, fa baqiya kabiruhum wala saghiruhum, ya zama da manyansu da ƙananansu sun rayu. In kuka je kuka yi a can Madina gaban annabi, har mu da muke gida duk sai mun mutu wallahi. A duka ba yayansu bane, duk za mu mutu fa, Allah duk zai kashe mu. Duk annabin da ya aka yi mubahala da shi, Allah ya kashe zuriyar gaba ɗaya, duk tsatsan dukkan su Allah ya kashe su. Da haka tunda mun san annabin Allah ne, mu ba ma san wani tashin tashina, a bar abin a haka. Mu malamai muna ɗan cin abincinmu da sunan addini, to ku bar mu ci abincinmu, in ji malamansu. Eh, a'a, ku bar su tuwon su kawai. Wa minha, daga ciki, arrawati allati talhaqu quluba sami'ihi, kwarjini da girgiza da dukkan mai sauraron Qur'ani, Qur'ani ke ƙwanƙwasa zuciyarsa, wasma'ahum, da kuma ƙwanƙwasar jinsu, inda sama'ihi, lokacin da suke jin Qur'ani, wal haibatu allati ta'tarihim, da kuma kwarjinin da ke mamaye su, inda tilawatihi li quwwati halihi, lokacin da ake tilawan Qur'ani saboda ƙarfin yanayin Qur'anin. Lokacin da manzo Allah aka yi hijirar farko zuwa Habasha, annabi ya tura su Ja'far bin Abi Talib, kun tuna da tawagar da suka tafi. Akwai zaman da manzo Allah ya yi a jikin ɗakin Ka'aba yana karanta Qur'ani, sai arnan da suka ji daɗin Ƙur'anin, arnakun sai suka zo suka zazzauna a gefen annabi suna da jin Ƙur'ani. Sun sani cewa wannan maganar wallahi ba maganar Muhammad ba ce, sun sani. Ƙur'anin ya ratsa su, suka yi tsim haka, suka nutsu, ka anna ala ru'usihim at-tayr, yadda ka san tsuntsaye ne a kawunan arnan. Annabi da ya zo ayar sajada, ayar da akwai sujada a ciki, Annabi na yin sujjada, su arnan ba su san lokacin da su ma suka yi sujjadan ba. Ƙur'anin ya ratsa su. Jin wannan maganar kawai sai ta karaɗe gari. Ai wane da wane da wane sun yi sujjada ga ƙur'anin Muhammadu, ai sun musulunta. Kawai labari sai ƙasar Habasha cewa ai dukka ma kowa su Ja'far su dawo, ai arnan ma sun musulunta. Ba musulunta suka yi fa, da ƙur'anin ya caza su ne suka yi sujjada ma ba sun yi ba. Allah saboda ya ratsa su kawai ba su ma san sun yi sujjada ba. An gane ai. Wa inafati khadrihi, malici da kuma girman yadda Qur'ani ke girgiza su. Wa hiya alal mukaththibina bihi a'zamu, malici kuma girgizan da Qur'ani ke wawa da suka karyata shi yafi yadda ke girgiza ma da suke da shi. Hatta kanu yastafqiluna sama'ihi, har ma an kai matakin da wadda ba musulmai ba ba sa iya sauraron Qur'ani saboda yadda Qur'ani ke jijjiga su. Wallahi ba sa iyawa. Daga sun ana karanta Qur'ani sai su rufe kunnuwansu, dan daga sun ji kawai hankalinsu zai tashi. Sai na Umar lokacin yana arni kafin ya musulunta. Me yasa ya musulunta? Zuwa ya fa gidan yarsa da mijinta suna karanta Qur'ani, ya buya bayan ƙofa ya ji, ya buga ƙofar, suka buya, suka ɓoye Qur'anin. Da ya shigo ya ce abin da kuke karanta wan nake so ku bani in gani, ku yi in ji. Suka fara karkarwa, da yake kasan mutum ne ai da bayi da wasa ko kaɗan. Ya ce a'a, ya ce la'uru illa khaira, ya ce ba abin da ke nufi fa da ku sai alkhairi. Dan mijin yayin har ya ɓuya ma a ƙasan kaman kujera haka, irin gadon arik, irin gadon gwafa-gwafa ya suke yi. Kawai da ya ji ya ce ba abin da ke nufi sai alkhairi, ku karanta min. Kawai sai mijin ya fito ya karanta wa Sayyidina Umar Qur'ani. Umar ya rufe ido, yadda ka san an tsaga naman jikin shi haka ya ji Qur'ani na shiga jikinsa. Ya ce aina li bi hadha din, shi wannan addinin naku a ina ake zuwa a karɓa? Sai ya ce a wajen Annabi. Ya ce aina huwa, ina yake? Ya ce fi dal Arqam ibn Arqam. Ya ce ku kai ni. Aka kai Sayyidina Umar wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. Da ya musulunta ya ce to ya Muhammad, daga yanzu, daga yau, daga yanzu Hamza ya musulunta, na zo na musulunta, maganin a dinga bautan Allah a gidan Arqam labarin da ne, a fita kawai ku je cikin Ka'aba ku yi bauta, ni da Hamza mun isa ba ku kariya. Lokacin musuluntan Sayyidina Umar shine mutum number 40, dan mutum 39 da kwata-kwata da suka musulunta. Shigan Umar shi na 40, aka sako mutum 38 a gaba, sai na Umar da sai na Hamza suna biyo su a baya da sun falle takwabi. Suka ce aje a yi sallan azhar yau a harami za a yi, ba a gidan Arqam ba. Aka je aka yi sallah, kuma ganin Hamza da Umar a baya ya sa su Abu Jahal, su Abu Lahab, su wane ne, Utuba, Shaiba, kowa ya zo ya ga abin da ga abin yana kallo amma kwalelansa. Suka ce mu biyu ne, duk wanda yake ganin ya haihu ya zo ya gwada taɓa su mu gani. Haka aka yi sallan na aka kuma ya ce to ya Muhammad, daga yanzu, daga yau ba maganan ɓoye addini, a nan za a na sallah kuma a nan za a na karatu. Me sanadiyar musuluntarsa? Sama'il Qur'an, jin Qur'ani ne kawai ya sa Umar ya musulunta. Wa yaziduhum nufura, kuma yana ƙara musu gujewa dan ba su san ji, dan sun san suna ji za su musulunta. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, wa yuwadduna inqdahu, kuma suna burin, suna son su ga suna yanke kansu daga jin Qur'ani, li karahatihim lahu, saboda kin Qur'anin da suke, sun kyamaci Qur'anin, ba su san shi, suna kin sa. Oke, da 40 za a kira sallah, ai sallah da 50, to sai mu tashi wa hufaukiya fi sahihi ko an Jubair bin Mut'im qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqra'u hadhihi al-aya. Allahumma salli ala Muhammad.